Idan kuma ka nisanci zikirin Allah, dole ka yi fama da bakin ciki da kunci. Idan ka nisanci zikirin Allah da sallah da ibada, dole ne ka tashi da rana, ka kwana cikin dare kana shirme, ka gagara tashi ko raka'a biyu kai cikin daren, sai dab asuba ya zo, shaidan ya shiga ya narke a jikinka, ka gagara tashi sallan asuba, ka kwanta sai rana ya fito, ka ta shaidan ya tada kai, ka tashi kai dunguran kawai kaya asuba. To wannan ranan wuni da kai cikin bakin ciki, ko ba a maka laifi ba, kawai da ka ji ka rasa me yake maka daɗi a duniya gaba ɗaya. Saboda mene? Saboda shaidan ya riga ya fi tsara zuciya, ya zo ya ɓata maka mafi tsadan lokaci, musamman ma yanzu lokacin social media. Mutum sai ya kai 3n dare daga TikTok, Facebook, Twitter, YouTube, wannan, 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 he 3n dare, lokacin da Allah yake kiran masoyansa yana ce, "Ina masoyana, ina masu neman gafara, ina masu neman tuba, ina masu neman arziki?" Sai shaidan ya zo kuma ya lallabe ka, ya rarrashe ka yadda ake rarrashin jinjiri, haka zai yi ta lallaba ka, sai ka kwanta ka yi bacci lumuyi. Sai an yi asuba, rana ta fito, kawai sai ya zo ya tashe ka, sai ka tashi baka jin kunyan Allah, ka yi alola, ka yi sallah. Ƙila an karɓa, ƙila ba a karɓa ba, Allah shi ya sani. Sai kuwa a wannan ranan duk arzikin da kake nema sai ya maka wahalan samu, duk farin cikin da kake nema sai ya maka wahalan samu. Amma manzon Allah ya ce, "Man sallar subha fil jama'a kana fi zimmatillahi." Duk wanda ya yi sallan asubahi a cikin jama'a, to Allah ya ce yana cikin alkawarina, yana cikin agreement ɗina. A wunin wannan ranan ni ne wakilinsa, ni ne majibancin al'amarinsa. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Wanda ya kawar da kai ga barin ambatan Allah, to dole dai yi rayuwan bakin ciki da kunci. Ran kiyama na ji na gani za a tashe shi a cikin ayarin makafi. He ya ce, "Allah, da ido na a duniya kuma gashi na tashi a makaho." Allah sai ya ce, "Ai mun maka wa'azi, an faɗakar da kai, kuma ka ƙi jin wa'azin. Don haka yau kaman yanda ka manta mu, to da mu maka sakamako irin na mantuwan da kai." Jama'a, ku gane wani abu ɗaya. Idan ka ga mutum da daddare yana tashi ya bauta ma Allah, yana sallah, wallahi, wallahi Allah na san sa. Wallahi akwai wani soyayya mai ƙarfi tsakaninsa da Allah. Saboda ita sallan dare, babu ladanin da zai tashi ya kwala kiran sallah ya kira ka zuwa ga sallan. Allah shine mai kiranka, shi zai tada kai, zai ce tashi, kuma ka tashi, ya barka ka yi bautan, ya barka ka yi istighfari, ya barka ka yi salatin annabi, ya barka ka yi sujada, ka kusance shi. Lokacin da kowa ya yi bacci, kai kuma kana hamasat, kana masa magiya, kana ce, "Allah, gani gare ka, bawanka mai neman alfurmanka, mai zunubi, mai neman gafaranka, talaka mai neman arzikinka," kana masa kirari. Dab lokacin da alfijir yake ketowa ɗin nan, wajen lokacin da ake samun iska mai daɗi ɗin nan, wallahi rahaman Allah ne yake sauka. Ai manzon Allah ya faɗa, ya ce sulusin ƙarshe rahaman Allah tana sauka, kuma Allah yana karɓan addu'an da duk wanda ya yi addu'a a wannan lokacin yana samun abin da ya nema. Haka kar ku yi wasa. Wa zaru zahiral ismi wa batinahu. Ku bar zahirin laifi da baɗinin shi, ma'ana laifin da gaɓoɓi suke aikatawa da kuma laifin da zuciya yake riyawa.